A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph Kano. Yau za mu danna shi ku ji gun da yake inkari akan tabbataccen abun da baya bukatuwa zuwa ga shakka. In sahhat ta'bir, za mu iya cewa yana inkari akan badihiyat. Wannan bawan Allah za ku ji shi gun da yake nuna cewa ai ƙasar Iran ba a zillatin alal mu'minina a izzatin alal kafirina ba ce. Wai ƙasar Iran ta fi son arna sama da musulmi, kamar yadda za mu ji ya ce.
Shin mutanen Iran azillatin alal mu'minina izzatin alal kafirina ne? Ma'ana abin da ake nufi masu tausasawa musulmai, masu zafafawa kafirai. Shin waƙe in Iran haka yake a yau? Mutanen Iran a yau ba wanda suka fi so sama da arna akan musulmai.
To zan iya bugan ƙirji in ce Malam Lawal Triumph, wannan karo fa ko matarka ce ko ‘ya'yanka ne, in har gaskiya suke so fa ba za su gaskata ka akan wannan magana da kai ba. Domin kuwa idan aka zo aka ce kafircin duniya, to ƙasar da ta ciri tuta a kafircin dole a kawo ƙasar Isra'ila. To kuma mun ga ƙasar Iran kullum abin da ke tsakaninta da ƙasar Isra'ila shine yaƙi, shine faɗa, shine cin dunduniyar juna. Kullum babu wani abin da yake tsakaninsu in ba wannan ba. Wannan dalili ne da yake nuna cewa lallai Iran a izzatin ne alal kafirin. Sannan a gefe guda mun ga yadda ƙasar Iran take taimakon ƙasar Falasɗinu, duk da Falasɗinawa ba ma 'yan shi'a ba ne. Wannan dalili ne da yake tabbatar da cewa Iran a zillatin ne alal mu'mini. Wannan da'awa da ka yi ta tabbata da'awa ce ɓacecciya, kuma dukkan mai hankali da bibiyan al'amura zai tabbatar da haka. Sai maganar da kai na cewa a nan ƙasar Najeriya 'yan shi'a su ne suke zuwa coci-coci suna taya Kiristoci, ko da yake kai kace arna, yin bukukuwansu. Alhali wai su 'yan shi'an ba sa yin wani hidima da sauran ɓangaren musulmi, kamar yadda za mu ji kaci.
Kar mu je Iran, mu dawo 'yan shi'an kusa da mu. Da yawan ku na san kun sani kun gani zuwan 'yan shi'a coci duk lokacin Kirsimeti, sai sun je coci sun yi biki da Kiristoci sun yi murna da su, amma ba sa yin haka da musulmai.
To da farko sai in ce, ina Malam Lawal yake lokacin da 'yan shi'a suke yin maulidi tare da 'yan ɗariƙa? Ina Malam Lawal yake lokacin da 'yan shi'a suke sallah a masallatan 'yan ɗariƙu da masallatan wahabiyawa da 'yan izala? Ina kake? Duk idonka ya rufe baka san da waɗannan ba sai zuwa coci? Na'am, da gaske ne akwai 'yan shi'an da suke zuwa coci su taya wasu kiristoci wasu hidimarsu. Sai dai alhamdulillah, ni dai tun da nake ban taɓa zuwa ba. Ban sani ba ko daga yau za ka cire ni daga shi'ancin, tun da ni ban taɓa zuwa coci ba. Sannan idan kana so ka ce tun da wasu sun je, to dole a yi hukunci ma kowa da kowa da cewa shi ma ya yarda da wannan zuwan kuma ya amince. To ai mun ga wasu daga cikinku masu da'awar ahalus sunna su ma suna zuwa coci. Amma mu da yake muna da adalci ba mu yi muku hukunci da cewa dukkanku kuka yarda da haka ba.
Amma ku yanzu kuna nema ku ɗora mana wannan. To yana da kyau, Malam Lawal, ka gane cewa idan an bi ta daga-daga na ƙurya zai sha kayi. Sai maganarka da kake cewa ba a taɓa samun 'yan Shi'a sun yi faɗa da Kiristoci ba, ko da yake ni na ce Kiristoci, kai cewa kai arna. Amma wai 'yan Shi'an sun yi faɗa da kowane ɓangare, kwana-kwanan nan ma 'yan Shi'a suka rabu tsakaninsu da 'yan ɗariƙa dutse a hannun riga, kamar yadda za mu ji ya ce.
Ba mu taɓa ganin faɗan 'yan Shi'a da arna ba a Najeriya, amma mun ga faɗan 'yan Shi'a da musulmai na kowane ɓangare a Najeriya. Ba a daɗe ba 'yan Shi'a suka gama faɗa, daman dai sun fi jingina da 'yan ɗariƙo, amma ba a daɗe ba yanda suka yi hannu dutse a hannun riga tsakaninsu da 'yan ɗariƙo ba daɗewa. To wannan sifar ita ce azillatin alal mu'minina izzatin alal kafiri? Haka akasin haka ne.
To abin da nake mamaki a nan shine, wai yau ɗan izala ne ke zargin wani da cewa ya yi faɗa da musulmai. To ‘yan izala ku da waye ba ku yi faɗa ba? Kun yi faɗa kai kullum ma kuna cikin faɗa ne da sauran ɓangarorin musulmi ai. Ku ya kuma kuna faɗa, ba wai maganan cewa a'a da sauran ɓangaren ba, a'a ɓangarorin kun ku ya ku kuna faɗa da juna. Amma yanzu kai har ka kai kana ganin a'a 'yan Shi'a yau sun yi faɗa da wannan, gobe sun yi faɗa da wancan? Kai, wannan ba ƙaramin abun kunya ba ne kuke yi ba. Dan yanzu haka ma kuna cikin faɗa da junanku yanzu haka, kuma mummunan faɗa, faɗan da zai kai ga kaga hatta ana nema a yi amfani da kalman kafirta juna. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Fadima wallahi gare ta na sanarwa rigar kai ta na kama.
Wai na ciki har ajali ba takobi sai Zulfikar, saurayi sai Ali Haidar, amsar kudu yaƙin Badar, ko kai bai za ku san Ali. Shi ya garkuwa da ƙofar gari da nauyin ɗaukar mutum 100, bayan ya aje aka yi ayari aka kasa motsa kyauran Ali.
Shi ya kashe muribin Yahudi,
kuma shi ya kashe ɗan abu da wode, ƙarfinsa kwa in ji daɗi sama da na Jibrila aka bai Ali.
Aliyu mai gidan bila, in dandalin ku ne ƙaunar ku muke, Imamu mai gidan bila. La ilaha illallah, Ali ya maula, Aliyu mai gidan bila, Ali.
Ali ya maula, Aliyu mai gidan bila, Ali.
Tare su duka yanka in ka gama Ubangiji ya gaida ka.
Ali.
Wallahi Rabu baya sa wani aiki Aliyu in ga ka.
Ali.
Ashe saman ake buɗewa sai tarbibi aleka ka.
Ali.
Ni gare ka bawa ne ka raba ni man asashinka Ali. Aliyu kai salati gun Ali yayan Ali sallallahu, wanda kome yana gunai kowa gare shi zai maula. Annabin da ke raba aljanna kamar gyaɗa ga mai talla. Rabusa da Nana Khadijatu masu la ilaha illallah nana. Wallahi kun rabauta mahaifan annabi ba misalinku. Idan masihu ya san tsira to a ce kawai dalilinku. Fitar da kun ka yi mana ba bakin da mun yi godiya gunku. Buri nake a ran tashi a gaga canza na wile murku.